ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, jama'a masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya ta wannan kafa taku mai albarka, Wisal Hausa TV. Ina yi muku barka da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai taken Ni da Iyalina, wanda wannan gidan talabijin ya shirya yake kuma gabatar muku da shi domin a ƙara wayar da kan juna akan yadda ya kamata a ce gidajenmu sun kasance, yadda ya kamata a ce alaƙa tsakanin iyaye da 'ya'yansu ta kasance a tsari na addinin Musulunci. Shirin namu, kamar yadda kuka sani a kullum, yakan bakunci a babban bakon nan nasa na dindindin, wato Dr. Nur Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano a Najeriya, sannan kuma darakta mai kula da harkar ilimi da tarbiyya da tsare-tsare a kulliyatu a makarantar Hanan, wato Hanan International School, ita ma a jihar Kano. Malam mun gayyato shi domin kwarewarsa akan harkar tarbiyyar yara, kuma muna tattaunawa da shi akan wannan maudu'in da kuka sani, wato shimfiɗu na musamman ko shimfiɗa ta musamman akan ainihin tarbiyya ta Musulunci wanda ya kamata a ce iyaye da ma malamai sun sani. A shirye-shiryen da suka gabata muna tare da malam a cikin maudu'i mai mahimmanci, wato siffofin da Allah Subhanahu wata'ala ya kirawo yara da su a cikin Alkur'ani. Amma kafin mu shiga wannan topic din namu, zan sake koma ga malam domin ya gaisa da ku masu sauraron mu. Allah shiga ta malam, barka da zuwa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri mai albarka, Ni da Iyalina.
To, masha Allah.
Ya iyali kuma suka wuni, ko kuma ce ya suka tashi?
To, lallai dai kam.
To, da fatan dai ana cikin kwanciyar hankali da ƙarin ni'ima da lafiya.
Gaskiya ne.
Da kuma kyakkyawan rayuwa, insha Allah.
To, insha Allah malam. To, muna fatan insha Allah Allah ya bawa kowa da iyalinsa rayuwa mai albarka mai daɗi a duniya da lahira. Kuma da fatan wannan bayanai da malam ke gabatar mana za su shiga jikinmu kuma za su yi amfani, za su ɗora mu akan hanya, su seta mu. Kurakuran da muke a baya za mu daina, mu dawo mu koma kan hanya, mu koma kan turbar daidai. Waɗanda kuma muke yi dama masu kyau, wanda muka ji sun dace da abin da malam ke mana bayani, sun dace da Qur'ani, sun dace da sunna, sun dace da littafai da aka rubuta akan tarbiyya, in muna yin haka, to da fatan za mu ci gaba, za mu ƙara ingantawa, bal za mu ƙara koya wa waɗansu makota ne da 'yan uwa don mu samu rayuwa mai inganci mai albarka a duniya da lahira. A Allah shiga ta malam, a zamanmu da ya gabata ka mana bayanin cewa lalle Alkur'ani mai girma ɗaya ne daga cikin, ko kuma shine babbar mabubbuga, babban ginshiki wanda ya kamata a ce musulmi ya tsotsi tarbiyya daga cikinsa. Ka yi bayanin cewa ayoyin da suka yi bayani akan tarbiyya suna da matuƙar yawa, kuma kusan zan iya cewa ka dunkule mana cewa ayoyin nan za a iya kasa su rukuni rukuni da dama, amma ka ce za ka mana bayani akan rukuni guda huɗu kawai daga ciki. Ka yi bayani akan rukunin Rukuni guda biyar kai.
Ko biyar ba.
Ka yi bayani akan rukunin da ya shafi umarni da hani wanda aka fuskantar da shi ga iyaye zuwa ga 'ya'yansu. Sannan kuma ka mana bayani akan ayoyin da suka yi bayani akan matakai na girman yaro. Ka mana kuma bayani akan ayoyin da suka yi bayani akan siffofin da Allah Subhanahu wataala ya siffanta 'ya'ya da su. To, muna cin wannan bayanin ne a wancan zaman, lokaci mana halin nasa. To, zan dan da mu baya kaɗan inda malam kai mana bayanin cewa yara Allah ya siffanta su da cewa fitina ne. Ka yi cikakken bayani akan wannan. Sannan ka mana bayani akan cewa yara Allah ya siffanta su da cewa su ado ne. To, duk da an yi bayani a wancan karan, amma ana son mu sake dawowa bayan mu dan ƙara bayani akan yaya mutum zai ɗauki yaransa su zamto ado irin wanda shari'a Musulunci take buƙata, sannan sai mu je kuma ga bayani na gaba insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama.
Amin.
Allah ya shirya mana zuriyar mu, Allah ya albarkace mu cikin zuriyar mu, kuma Allah ya taimake mu wajen sauke nauyin da yake kanmu na tarbiyyantar su da sa su akan hanya.
Amin.
Allah ya sa mu ga alkhairun su a rayuwar mu ta duniya da kuma bayan mun wato koma ga mahaliccinmu.
To, amin malam.
Allah kuma ya haɗa mu da su gaba ɗaya a cikin aljanna.
To, amin, amin.
A ‘ya'ya, kamar yadda muka faɗa a shirinmu da ya gabata, kamar yadda annabi, kamar yadda Alkur'ani ya bayyana cewa a ado ne, Kuma muka kawo aya a kai cewa almalu wal banuna zinatul hayati duniya, ‘ya'ya da dukiya ado ne na rayuwar duniya. Muka ce su ‘ya'ya a karan kansu ado ne, yadda mutum zai kalle su ya ji daɗi, ya ga wani abu da yake yin ado da shi kamar tufafi da makamantansu. Sannan kuma idan misali mutum ya ga ya ba zama ado a gare shi ba, to an samu matsala ta ɓangaren bai samar da wato sifofi da kulawar da za su iya zama ado a gare shi ba. Kuma ya kamata a ce a aikace yana yin ado da su ɗin, ya je da su gurare na alkhairi, na misali masallaci, wajen jana'iza, sada zumunci, ɗaurin aure da makamantansu. Yawwa, kuma ya zama yadda zai ado da su da yadda zai ji cewa ababen ado ne ya fi duk wani abin da zai ado ma a ainihin da shi. To amma mun faɗi cewa ana yin ado ne da abu mai kyau. Idan ba ka mai da hankali ka yi musu tarbiyya yadda ya kamata ba, sai ka riƙa gudun ma a ce 'ya'yanka ne. Yawwa, sannan kuma ƙarshen aya na nuna cewa ado ne na rayuwar duniya, don haka kada su shigaltar da mutum daga abubuwan da suka shafi makomarsa ta lahira.
Rayuwar lahira.
Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun uquba.
Thawaban wa khairun amala. To malam, wannan bayanin da kai yana nuna mana cewa kenan daga cikin shiriyar Alkur'ani cewa idan mutum daga cikin shiriyar Alkur'ani dole ne mutum ya ɗauki cewa ɗora 'ya'yansa akan siffa ta ado ko riƙar 'ya'ya a cikin ado ɗaya ne daga cikin hanyoyin tarbiyya, ko kuma ɗaya ne daga cikin abubuwan da Ƙur'ani ya umarta a shigar da shi a cikin tsari na tarbiyya.
Na'am. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To malam, banda wannan siffar kuma wace siffa ce Alkur'ani ya kira yara da ita daga cikin siffofin da kace Ƙur'ani ya faɗa wa yara?
To, mun yi magana a kan mata shi ma a shirinmu na gaba, a shirinmu da ya gabata mun yi magana cewa abubuwa ne na jin daɗi.
Mun ɗan yi bayani akan shi. Gaskiya ne.
Zuyyina linnasi hubbi shahawati minan nisa'i wal banin, kaga ya kawo 'ya'ya.
Eh, gaskiya ne.
An ƙawatawa mutane san sha'awai sha'awai minan nisa'i wal banin, mata da 'ya'ya, wal qanatil muqantara, da dukiyoyi masu yawa.
Eh. Na'am.
Ka gani a can ƙarshen aya sai ya ce zalika mata'ul hayatid duniya, wannan abubuwan jin daɗi ne na duniya.
Na'am. Na duniya, gaskiya ne.
Yawwa, to ka gani Allah subhanahu wataala ya gaya mana free falo cewa 'ya'ya abubuwa ne na jin daɗi.
Eh.
Don haka ya kamata iyaye lalle su ji daɗi da 'ya'yansu.
To.
Ka ji daɗi da 'ya'yanka, ka zauna da 'ya'yanka, ka hira da su, ka tattauna da su, ka fita da su, ka shigo da su. Ka gani ya zamana sun zama ababen ɗebe maka kewa. Amma abin takaici da daga cikin iyaye, 'ya'yansu ba sa ɗebe musu kewa.
Gaskiya ne.
A fil haƙiƙa ma da 'ya'yan sun ji iyayen sun dawo, sai hankalin kowa ya tashi, har matar gidan da 'ya'yan gidan, har a samu wasu riƙa ɓuya.
Ana jin tsoro. Baba ya dawo.
Yawa, baba ya dawo. Yawa, musamman maza sun fi wannan matsalar.
Ya za ka ji ma ana magana ƙasa ƙasa, kai kar ku ɗaga murya, baba yana nan.
Wasu yawwa, yawwa, amma kyau a ce mutum da ya dawo kowa cikin farin ciki, cikin annashuwa, cikin murna, ta yadda idan ma mahaifi ya yi tafiya za a riƙa begen ya dawo, ba a riƙa fatan ya jima ba.
Gaskiya ne. Kar ma ya dawo.
Wallahi malam, wannan yakan sa wani lokacin wasu 'ya'yan ma ko mahaifinsu mutuwa yi ba sa damuwa, murna suke saboda sun fita daga cikin wani ƙangi na takura da azaba da suke fuskanta.
Murna ma suke wani lokacin. Musamman da iyaye masu wadata suna jin cewa in babansu yana nan baya ba suna mora duke shi, in ya mutu kuma kaga duke ta zama ta za su fantama.
Yawwa, aha, to ka gani wannan bai kamata ba. Na haka nan abun nan ni'ima ce ta Allah ya baka, kuma kyauta ce kamar da za mu zo mu ci.
Gaskiya ne.
Na haka yana da kyau ka saki ranka kamar yadda na faɗa, ina za ka je ma ka samu kwanciyar hankali da jin daɗi, ka ji daɗin rayuwarka ta duniya in ba irin tare da waɗannan yaran naka ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, ka gani a kasuwa ko a gurin siyasa ko a ofis ko a kan titi, ka gani to duk ya kamata a ce mun kula da irin waɗannan abubuwan. Kuma shekara nawa ne ma yanzu idan ma kana jin cewa kwaramniya da hayaniyar yara ta dame ka, to shekara nawa ne?
Gaskiya ne.
Duk yaron da ya kai shekara 10 a gidanka, to insha Allah nan da shekara wata 10 to ƙarshen ta ma sai ka je ka nemo shi, sai ka ta neman sa.
Gaskiya ne. Kuma malam na tabbatar dai shi wannan jin daɗin banda maganar mu cewa za ka ji daɗi a ranka su ma su ji daɗi a ransu. Tabbas wannan zaman yana da wani tasiri kuma a tarbiyyarsu.
Yana da tasiri ƙwarai kuwa, yana tasiri sosai, saboda ai kaga shi yaro duk wanda aka ce ya haifi ɗa, galibi aƙalla ya bashi shekara 15 zuwa 20.
Eh, na san zai tasiri kuma a tarbiyyarsu.
Kenan akwai wata gogewa ta shekara 20 da yaron nan bai da ita, sai ka zauna da shi, za ka ba shi labarai, za ku tattauna da shi, zai wani abin da bai dace ba a gaban ka, za ka gyara masa cikin hikima da Makamantan irin wannan da kuma shaƙuwa da soyayya da ƙauna.
Wanda kai za ka ba shi ta direct yanzu. Gaskiya ne.
Ka gani, duk wannan ya daga cikin sirrin zaman da kuma sakin fuska da za a ji daɗin rayuwa.
Kuma sannan ne ma za ka gani da ɗanka yake tunani. Dan in ka shaƙu da ɗanka, to kaga duk abin da ya ɗibo na labarai kai yake so zai bawa.
Kai zai gawa, eh.
Kaga da ya faɗa, ka ji abin da yake tunani ba daidai ba ne, zaka gyara masa.
Ƙwarai kuwa.
In ka ji na daidai kuma, zaka ƙara inganta masa wannan ɗin.
Wani ya daga cikin abin da zaka ga wasu iyayen bayan yaransu sun girma suna korafin cewa 'ya'yansu sai musu kumbiya kumbiya, suna musu ɓoye ɓoye, ba sa gaya musu cikin su, ba sa gaya musu sirrinsu. To a tun suna ƙananan ne haka ta faru.
Ba a nuna. Gaskiya ne.
Saboda yaro ba zai iya zuwa ya gaya maka labari ba. Wani lokacin ko da labari ne na farin ciki, ya zo ya ganka fuska ka a turɓune ko ka gwale shi, ko ne taimaka magana, zai kai yana ganin labarin da zai gaya maka na shirme ne, amma shi a gurinsa muhimmi ne ma. Shi yasa ma ya nemi muhimmin mutum irin ka, ya ce bara ya zo ya gaya maka. To hakan dai za ka yi hankuri ka saurare shi, ka karfafe shi idan abin ƙarfafa ne, idan kuma abu na gyara ne, ka gyara masa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, malam. Sai na tana wani labari da wani malami da ya taɓa mana kamar seminar, zan iya cewa kenan, ta tarbiyya din shi ma. Yake gaya mana, shi wanda yake mana dauran ne ko seminar ɗin yake ba mu labarin, ya ce ya je gidan ɗaya daga cikin manyan malaman ƙasar nan, wanda kai in aka baka labarin ba za ka ce wannan babban malami mu da irin na rayuwar mu ta Najeriya zai haka ba. Sun je gidansa za a tattauna, za a yi wani mitin na musamman. Suna zaune an fara mitin din, sai dan sai zo da gudu, yake ce masa da Allah ya zo, abun wasan shi da yake ƙoƙarin haɗawa ya ki haɗuwa, ya zo ya haɗa masa. Ya ce ai jiya kai ka haɗa mun, yau na yi ya ki haɗuwa. Ya ce wallahi malamin ne ya ba da haƙuri, ya ce da Allah ya haƙuri, yana zuwa abun wasan ɗansa ne, abun nan zai je ya nuna masa yadda zai. Ya tashi, ya ce suna hango shi, ya je ya zauna wani abun wasa, suka zauna, ya ce sun minti 5 ana tokari har sai da gama haɗa, sai ya tafi, sannan ya dawo ya ci gaba. Ya ce to shi wannan abun ya tse masa a rai.
Allahu akbar. To ka gani.
Duk da shi ma balarabe ne, ce shi bai taɓa yin haka ba, kuma bai taɓa tunanin zai iya yin haka ba, yayi baki manyan mutane irin wannan, kuma ɗansa ya zo ya tsaye da su akan wani abun wasa. Ya ce to amma shi sai gane wannan wani saƙo ne na tarbiyya ba ƙarami ba.
Ai za ka ji in muka zo insha Allah ta'ala wajen bayanai dalla-dalla daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka manta yana huɗu ba ta juma'a a masallacinsa mai albarka, Hassan da Husaini suka shigo masallacin, ya sako daga gurin huɗubar, ya zo ya rungume su ya koma. Ana fa sallah a masallaci. Kuma masallaci irin nasa.
Kaga ya ma Ya fi wani misali ma da aka na
Ka duba ka gani tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
To ka gani dai.
Dole yana ƙarƙashin dai mata'ul hayatid duniya din.
Kwarai kwa, ƙwarai kwa.
Gaskiya ne. Na haka na fahimce ka, ayar ba kawai jin daɗin ne kawai take magana kai ba, jin daɗin amma yana da sako na tarbiyya da Gaskiya ne.
Yana da sako, yana da sako, ƙwarai kwa. Yawwa.
Akwai wata siffa ta gaba banda ka faɗi fitina, ka faɗi zina, ado ma'ana, sannan ka faɗi jin daɗi.
Akwai siffa ta gaba. Yawa, to siffa ta gaba wadda tana da alaka da shigin siffa ta farko da muka faɗa na fitina shine wasu daga cikin 'ya'ya. Idan muka ce 'ya'ya, sun haɗa da maza da mata gaba ɗaya. Adawa ne.
Ya dama ka yi bayani a harkar farko.
Ababan wato abokan gaba ne.
To.
Eh.
Mala, a can fa ka ce su abokan jin daɗi ne, abokan ado ne, kuma su zama abokan gaba.
Eh, ai ba dukkaninsu ba, wasu daga ciki. Inda Allah subhanahu wataala ya ce inna min azwajikum wa auladikum Aduwwan lakum kuma fahadharuhu.
aduwwan lakum.
Ku kafa kafa da su.
Gaskiya ne. To.
Daga cikin matanku da 'ya'yanku akwai wanda suke abokan gaba ne gare ku, ku yi kafa kafa da su. Saboda ai babu wani littafi da zai baka shirya ya gaya maka bayani ba kumbiya kumbiya irin Alkur'ani.
Ya faɗa gaskiya. Gaskiya ne.
Wa illa za a ce kai dan da yake ya fito daga cikinka a ce maka wannan zai iya zama abokin gabanka?
Abokin gaba.
Kuma ka duba gani.
To malam, su irin waɗannan abokan gabar haka ake haifarsa kawai su abokan gaban iyayensu ne, ko dai gurɓacewar tarbiyya ce take jawo har su haka nan?
A'a, Ai kullu mauludin yuladu alal fitra. Ma'ana siffofi ne waɗanda suke ka sani cewa haka za ta iya faruwa.
To.
To sai ka ɗau mataki na ɗaukan maganin hakan bata faru ba. Ka gani, saboda ka gani dai a wajen adawan nan, kamar yadda muka bada misali, duk ɗan da zai iya tasirinsa zai sa babansa ya kama wata gurɓatacciyar aƙida wadda za ta iya kai shi wuta, kaga ya zama abokin gaba. Duk ɗan da sababinsa zai zama na mahaifansa za su iya sata kuɗin al'umma, miliyoyin mutane su shiga cikin talajarar da tashin hankali, ya zama abokin gaba. Duk ɗan da ba zai iya yadda ko ba zai ba wa ɗansa goyon baya ya wani aiki na alkhairi, babansa goyon baya akwai alkhairi, aiki na alkhairi ba, ya zama abokin gaba. Akwai 'ya'yan da za su iya zama su kai mahaifinsu kotu, su ce suna son a sa masa dokar taɓa dukiyarsa wajen yin ayyukan alkhairi. Ba don komai ba, saboda suna ganin in ya mutu, ya kusa mutuwa, ya mutu ba musu dukiya. Wannan ba zama abokan gaban mutum ba?
Gaskiya ne.
Ka gani? Sannan kuma Allah ya ce inna min azwajikum wa auladikum. Mata nawa ne suka raba mutum da addininsa, suka raba shi da iyayensa?
Gaskiya ne.
Akwai matar da idan mutum bai hattara ba sai ta raba shi da kowa daga cikin danginsa, har mahaifiya.
Gaskiya ne.
Akwai matan da zaka ji ana ba mu labarin cewa babar mahaifiyar mijinta ma ta zo, amma ba ta bar ta shiga falo ba, sai dai ta zauna a tsakar gida, kuma ba ta ma ɗau abinci ta bata ba. Sannan kuma duk abin da zai wa 'yan uwansa sai idan da sahalewarta, sai da yaddata.
Uwar mijin. Yadda sai da yadda wato.
To ka gani wannan ai ya sun zama abokan gaba, sun zama abokan gaba.
Gaskiya ne. To yanzu malam, wannan ayar menene alakarta da ayoyin tarbiyya?
Lokacin
Tunda yawanci ayoyin tarbiyya mutane suna fahimtar za su gaya maka hanyar da aka tarbiyyantar da ɗanka ne, ita kuma na ga kamar tana ma nuna maka a cikin yanka akwai abokan gaban ka, ka nisance su.
shine kai hattara, alhadar ɗin kenan.
To shine santa tasu yana cin tarbiyya kenan.
Ai ka fahadaruhum, ku yi kwafa kafa da su, ma'ana ka ɗau mataki, tunda shari'a ta gaya maka yadda za ka yi, insha Allah ta'ala su zama maka maceta a lahira, ku shiga aljanna tare da su.
To.
Ka gani?
Na'am.
Amma kaga ashirin da muka faɗa da ya gabata mun yi bayanin har akwai ɗan ma da ya kashe iyayensa ko?
Eh. Gaskiya ne.
Wal iyazu billah, akwai yaran da aka samu ya yi wa mahaifiyarsa ciki.
A'udhu billah. A'udhu billah.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, wannan tabbas ne.
Inna lillahi.
Akwai labarai da yawa irin wannan, zaka ji labarai da yawa a bakina, saboda wannan darasi ne ko kuma wani shiri ne wanda zaka ya taɓa rayuwar kowa, shi yasa aka ce ni da iyalina.
Gaskiya ne.
Wannan baiwa Allah mijinta ya rasu, ya rasu, kuma mace ce kamammiya mai mutunci, ma'aikaciya ce, tana jin ba daɗi a jikinta, ta je asibiti aka gwada, aka zo aka duba, aka ce tana da ciki ko wata 2 ko wata 1.
Inna lillahi.
Ta yi mamaki.
Inna lillahi.
Kuma mutum zai mamakin a ce kamar wannan matar a ce tana da wannan.
A ce ɗanta da ta haifa zai iya wannan abun. Lallai wani abokin gaba ne.
Ka gani? Amma da aka je aka yi bincike, aka yi bincike, sai aka ga ashe ɗanta na cikin tafa yana sa mata ƙwaya a cikin ruwa in ya kawo mata da daddare ko abin shanta. In ta sha da hankalinta zai gushe har ya abin da zai da ita bata sani ba.
Ma'ana dai shi ne dai mata wannan cikin dai.
Shi ne ya mata, shi ne ya mata. Wannan bai zama abokin gaba ba tsakani da Allah.
Gaskiya ne.
To ka gani, dole sai an kula, sai an kula.
Ba ƙarami ba.
Kuma tarbiyyar ‘ya'ya ta abu turba ta musulunci ita ce za ta hana faruwar irin waɗannan abubuwan, kamar yadda muke ta nanatawa, muke ta faɗa. Ka gani? To saboda haka nan ‘ya'ya daga cikin ‘ya'ya da maza da mataye akan samu wanda zama abokan gaba ga iyayensu.
Ya subhanallah.
Na haka nan sai mu kula da wannan ƙwarai da gaske. Akwai salo-salo insha Allah ta'ala da zai taimaka mana wajen cimma wannan manufa ta kyakkyawar tarbiyya da tsira daga irin wannan masifu. Za mu je su a wata daga cikin shimfiɗoɗin da za mu zo insha Allah a nan gaba.
A nan gaba insha Allah. To Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Na'am.
Ban san dai ko akwai ragowar shimfiɗu da malam zai, ko akwai ragowar siffofi da malam zai ƙara gaya mana ba.
Ko sufofi? Eh, da akwai ƙwarai.
Amma kafin nan zan so in ƙara tunatar da masu kalmar da sauraron mu cewa idan akwai waɗanda suke da tambayoyi ko kuma suke da sako da za su turo malam, za su iya turowa a wannan lambar da ta bayyana a gaban ku a wannan tasha ta ta talabijin. Wannan lambar da za ku gani kuke gani a gaban ku ɗin nan, za ku iya turo sako ta ita wannan lambar, wato ita ce 08084666218, ma'ana 08084666218. Wannan lambar da kuke gani za ku iya turo malam saƙonni na tambayoyi ko na ba da shawara, ko idan kuna da wani labari mai mahimmanci da ya kamata 'yan uwanku musulmi su ji akan tarbiyyar 'ya'ya, to za ku iya turowa. Wannan lambar mun keɓe ta ne kawai saboda wannan shiri na ni da iyalina, kamar yadda za ku iya turo sauran saƙonnin naku ta sauran lambobinmu da suke bayyana a ƙasan gurin da rubutun labarai ke wucewa, da kuma sauran hanyoyinmu na sadarwa ta lambar WhatsApp ko ta lambar ainihin ko ta email da sauran duka hanyoyinmu na sadarwa da suke bayyana muku a wannan ainihin gurin rubutu na labarai. Kada a manta da lambar da kuma ainihin code number, wato in ba daga Najeriya mutum yake ba zai iya sai ya rubuta 00234, ma'ana 00234, sannan sai saka lambar, ya cire ziran farko ya saka 8084666 218. Kada a manta da lambar kamar yadda take akan akwatin gidan talabijin ɗinku. To Allah shiga ta malam, menene kuma siffa ta gaba da Allah subhanahu wataala ya ambaci yara da su?
To, siffa ta gaba, kafin siffa ta gaba, kana faɗa lamba wayan nan, na tuna wata kisa da take alaka da wannan. Da yawancin kisoshin da nake gaya maka, Dr. Fa'izu, wato ko dai na san su kai tsaye ko kuma ina da isnadi ali da ake cewa a hadisi, ma'ana tsakani na da asalin wanda kisa ta faru ko wanda ya san kisa bai fi mutum ɗaya zuwa biyu ba, saboda irin wannan tattauna tana buƙatar misalai a aikace don mutane a ja hankalinsu da kyau.
Tsakaninka da Gaskiya ne.
Na yi wata faɗakarwa shi irin wannan a wani masallaci. Sai wani bawan Allah ya zo yake ce mu, wallahi malam, a 'yan kwanakin da suka gabata, da azumi ne lokacin, ya ce wani bawan Allah ya mutu, aka je aka yi masa wanka, aka kai shi kabari. To da aka kai shi aka binne shi, ba a binne shi ba, bayan an sa shi sai wani daga cikin waɗanda suke kan kabarin sai cewa ni fa na kamar kafa mutumin nan ta ɗan motsa. Anya ko ba a yi gaggawa wajen binne shi ba? To sai aka ce to ai tunda ba so ake wai sai an binne shi ba, ba wai an gaji da shi bane, a duba mana a gani, idan haka ne, in ba dai ya mutu a binne shi za a yi. Sai aka fara ce ku ce.
Wasu na ci a abin ne, wasu na ci kar abin ne.
Wasu ce ‘Ya'yansa su suka kafe akan cewa wallahi ya mutu a binne shi, sai an binne shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Musu.
Ba sa so a dawo a zo a duba tabbatar.
su a binne shi kawai, ya mutu.
Gaggawa suke dama ya mutu.
Sai daga ƙarshe aka wasu suka rinjaya suka ce a fito da shi a duba. Aka fito da shi. Shi wanda yake gaya min labarin, abokinsa ya ce shi ne abokin mutumin, shi yake gaya masa labarin, yake ce azumin nan yau ba muna 15 ga azumi ba? Ya ce to azumin jiya na 14 ma ya yi garau shi mutumin.
Fito da shi ba, ma'ana bai mutu ɗin ba.
An fito da shi Bai mutu ba. An fito da shi.
Amma 'ya'yansa da su suke dage akwai su dai a binne shi.
'Ya'yansa suka ce su a binne shi. To ka gani irin wannan, wace gaba ce ta fice irin wannan? Kuma yawanci iyayen su suke ƙirƙirar gabar saboda kurakurai na hanyar tarbiyya ɗin kamar da kake 'ya'yansa na cikinsa
Wato hankalinsu ya tashi, suna murna ya mutu, gashi kuma zai dawo. 'Ya'yansa na cikinsa malam. Inna lillahi wa inna
su suke ƙirƙirar gabar har a kai irin wannan tsakanin ɗa da mahaifi ana faru irin wannan tana Ma'ana da yawa daga cikin iyayen su suke ƙirƙirar yanayin da alaƙarsa da 'ya'yan nasu za ta zama irin haka.
Ban gane ba, wane ne ke kirkira gaba ma? Ok, ma'ana su ne suke kuskure a tarbiyyar su wanda za su sa 'ya'yan zama abokan gaban su.
Ƙarshen ta in ka duba irin wannan ai karkari wata galibi za a ga mai kuɗi ne, watakila ya takura wa 'ya'yan, baya saka musu kamar yadda suke faɗa, don haka nan Allah Allah suke ya mutu don su samu gadon da za su facaka da shi.
To malam, ba kar na riga malam masallaci, idan mutum ya faɗa irin wannan kuskuren har 'ya'yansa suka zama abokan gabarsa, akwai wani halli da shari'a ta tanada, akwai wani abu da zai yi wanda zai dawo gyara kuskuren nashi, ko shikenan kawai sun zama abokan gaban sai dai su ta gaba ɗin kenan?
Insha Allah ta'ala. Akwai salo-salo na tarbiyya da zamu ji a shimfiɗa ta gaba.
Za mu ji su A gaba.
Akwai.
To shikenan.
Insha Allah kuma kamar
Masu kallo da sauraro, kar a manta, malam ya mana alkawari in kana da ɗa wanda kake tsoron zai zama abokin gabanka, to akwai yanda za a yi ku dawo ku daidaita, ka gyara kuskuren da kai, ya dawo masoyinka, abokinka, ku zauna ku ci gaba da jin daɗin rayukan da Allah ya so.
Insha Allah
Amma sai ka ci gaba da bibiyar wani shirin namu na Ni da Iyalina. Wala ci gaba.
Siffa ta gaba shine 'ya'ya kyauta ne kuma.
Na'am. To.
Za a ga wani lokacin a ce kaza, wani lokacin a ce kaza, saboda duk da hakika ce kyauta ne.
Ma'ana Allah ya siffanta su da cewa su kyauta ne.
Eh, kyauta ne. To in dai har ka yadda 'ya'yan nan kyauta ne Allah ya baka kyauta kuma daga mahaliccinka. Domin za ka ga wasu iyayen ko nawa za su kashe, za su iya kashe a kan su samu wannan kyautar, amma ba su samu ba.
Gaskiya ne.
Kai kuma Allah ya baka kyautar nan, ka riƙe ta da kyau.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wata'ala yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inatha.
Gaskiya.
Yana ba da kyautar 'ya'ya mata ga wanda ya so, wa yahabu liman yasha'u dhukur, kuma yana ba da kyautar 'ya'ya maza da ake kulafucin wato samu.
Gaskiya. Maza. Ga wanda ya so.
Al'alif wal lam din ma'ana yawanci kaga mutane sun fi son 'ya'ya maza. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko kuma ya wato gauraya 'ya'ya maza da 'ya'ya mata, ko wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda kuma ya so ya sanya shi bakarara, wanda baya haihuwa. To kaga dai a sha da abin da muke so magana akai shine wato 'ya'ya
Kyauta ne daga Allah.
kyauta ne daga Allah subhanahu wata'ala. 'Ya'ya kyauta ne.
Gaskiya ne.
To ka riƙe su a matsayin kyauta, ka riƙe su a matsayin kyauta ko baka riƙe su a matsayin kyauta ba? In aka baka kyauta, me kake cewa? Ka gode ko?
Tambaya ce babba wannan.
Ka gode kake cewa. Sannan kuma godiyar ba da baki kawai ba, akwai abin da zaka yi aikace ya nuna eh, ka gode din.
Gaskiya ne.
To iyaye da yawa ba sa irin wannan, kuma duk manyan bayan Allah ma sun ɗau 'ya'ya a matsayin kyauta su Haka suke roƙon Allah, fahabli
Daga Allah.
Ladunka.
Min ladunka waliya habli minas salihin, ko?
Gaskiya ne.
Haka suke cewa alhamdulillah alladhi wahaba li alal kibari isma'ila wa ishaq.
Gaskiya ne.
Kyauta, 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 kyauta.
Ma'ana Suke Allah ka mun kyautar kaza.
Fa wahabna lahu. ka ba mu kyauta. Ka gani, kyauta komai kankanta abin da aka baka, ai kamata ya ka gode, ballanta na kyauta su kutun Ta ɗa, ɗa kuma ba na dabba ba, na mutum.
irin ta ɗan mutum.
Yau ta kai ta kawo wasu ba sa munna da kyautar Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanallah, ma'ana za a masa haihuwa amma baya farin ciki da wannan.
Ba munna, fishi yake. Akwai mutanen da za su sawa, suka sawa matansu doka cewa in suka kuma haifa 'ya'ya mata a bakin aurensu.
Inna a'a, to su suke ba kansu matan?
A bakin in suka kuma haihuwa 'ya mace. Da wani abu mamaki ma, akwai wanda ya shi ma ya kafa dokar idan matarsa ta kuma haifa 'yan biyu a bakin aurenta. Kawo kuma mutane da yawa suna son 'yan biyu ma.
To sai ta ce shi ma idan ya ƙara mata cikin yan biyu ko ya ƙara mata cikin amace a bakin aurensa.
Wannan haga jahiliya ce.
Ba karama ba wannan.
Jahiliya ce, kamar da zamu zo mu ji a gaba cewa wato a jahiliya ma ana binne 'ya'ya mata ne, ba a son su. To kai yanzu kaya da Allah kyauta ya baka, amma har kana ƙoƙarin ka musguna, ka lahanta wani, sai ya dina ma matarsa magana saboda ta haifi ya mace. Ko kuma ya wasarere da abin, ya banzatar da abin, ba ruwansa da cewa 'ya'yansa ɗin nan kyauta ne. Kyauta tana buƙatar a mutunta ta, a inganta ta, a girmama ta. Haka wasu an ba su kyauta irin ta certificate ɗin nan da shauransu, akwai kwaba ta jera certificate ɗin da ya samu. Takarda ce fa aka bashi.
Amma yana ji da ita, kyauta ce ba
amma yana ji da ita, amma gashi an bashi 'ya'ya, bai san da suke kwana ba, bai san da suke tashi ba, wasu ma ba masa ci da 'ya'yansu, wasu ba su da tsarin ci da 'ya'ya.
Subhanallah.
Wasu ce sai da iyayensu mata su ciyar da su, ko kuma wani lokacin idan an rabu, yawanci wani lokacin matsaloli irin wannan sun fi zafi in an rabu, mijin ya rabu da matar, to shikenan kuma sai 'ya'yansa shiga cikin matsala.
Gaskiya ne.
Laifin ɗaya ɓangaren sai ya shafe su. To ka gani, duk wannan idan mutum yana kimanta kyautar Allah, to bai kamata ya wulaƙanta ta haka ba.
Malam, duk da kayi dai bayani, amma zan so in ƙara wata tambaya anan. Shine misali da wani zai tambaya ce, me yayi alaƙar na san cewa wannan aya da ka faɗa, me yayi alaƙar ta da sanin ilimin tarbiyya? Me yayi alaƙar na san cewa 'ya'ya kyauta ne da kuma tarbiyya? Misali, me yayi alaƙar wannan? Amma dai wannan bayanin kamun ka yi shi, zan so mu yi hutar lokaci sannan kama na wannan bayanin.
To shi.
Masu kalmar da sauraron mu, kada mu nisa da akwatin gidan talabijin, muna sauraron bayanai daga bakin Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero ta Kano, a cikin wannan shiri mai taken Ni da Iyalina. Kuma malam yana mana bayanai ne akan cewa Alkur'ani mai girma shine babban tushen da ya kamata harka samun tarbiyya, shine babban tushen da Allah ya tanadan mana dan mu samu tarbiyya, mu sami yadda mu tarbiyyantar da iyalinmu. Ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri. Idan mun dawo hutar lokaci, za mu dora daga inda muka dakata.